Yi mana bayanin inda gawar Rahama take. Ka mana bayanin inda ka ɓoye gawar Rahama. In baka kashe ta ba, ka gaya mana inda ka ɓoye ta. Ko kai ma za ka huta.
In fact, ka faɗa musu gaskiya. Ko wataƙila gaskiyar da za ka faɗa musu ta sa ka fita daga cikin wannan uƙubar da azaban nan da kake ɗauka tuntuni.
Musa, ba za ka gane ba ne. Ko na gaya musu gaskiyan, wallahi ba ƙyale ni za su yi ba. Wallahi ci gaba za su yi da duka na.
Gaskiya ne. Yanzu na gane wani abu.
Me ka gane?
Kana mugun ƙaunar ta ko?
Ƙwarai kuwa, ina mugun ƙaunar Rahama. Ƙaunar Rahama a cikin jini na take kamar yadda na sha gaya maka. Ina ƙaunar Rahama fiye da yadda nake son kaina. Ina ƙaunar Rahama fiye da yadda nake son komai a duniya an ka cire mahaifiyata.
Idan har haka ne, zan so jin labarinka. Zan so in ji labarin wannan soyayyar taku.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mommy.
Wai Rahama, tun ɗazu na kika shige ni nake ta fama neman ki. Na kira wayanki ya ki shiga.
Mommy, ina tare da Fahad ne.
Ni ma na yi tunanin haka. Yanzu ina Fahad ɗin yake?
Ya wuce gida.
To, yau aljanun ba su bar shi ya shigo ba kenan.
Ya ce min yana sauri, shi yasa bai samu shigowa ba.
Na san da suna kusa, da ba abin da zai hana shigowa gidan nan. To bari in tashi, dama shigowar ki nake jira. Tunda kin shigo, na ida da sallah, bari in tashi.
Kai Mommy. Ta manta. Mommy, ma suke yi? Canza channel. Alisa sun fara program ɗin nan ma.